Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 124, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya gaba da gaba da wannan aljanar dabba ba tare da amfani da kowace babbar fasaha ta musamman da take ƙara masa ƙarfin izza ba. Shi ɗin ne tsagwaransa. Dunƙulallen hannunsa haɗuwa ya da tsakiyar kaifafan haƙoran wannan zaki, yadda kitse nan haƙoran ko kaɗan ba tare da tsoron wannan haƙora za su iya huda hannunsa ba. A lokaci guda gabaki ɗaya kaifafan faratan ne da suka taso daga kafafuwan zakin sama da guda 20 suka cake shi. Banda cakarsa da suka yi ƙarfin ƙafafuwa da hannayen wannan zaki su ma sai da suka shiga jikinsa. Ahmad yana sane ya bari wannan zaki ya same shi. Na farko dai yana so ya amfani da wannan dama wajen ƙiyasta iyakacin ƙarfin tsokarsa a yanzu. Yana da tabbas 100% cewa ko da wannan farata sun ninninka haka ƙarfi ko kusa ko kaɗan ba su isa su cutar da fatarsa ba. Wannan ya riga ya wuce wajen. To amma yana so ya gani idan nauyin wannan duka da suka kawo masa ya shiga ta cikin jikinsa, yaya zai iya cutar da tsokokin jikinsa a halin da yake ciki a yanzu. A lokaci guda kuma shin ƙarfin naushinsa idan aka haɗa shi da ƙarfin fatar da tsokarsa, shin za su ba shi dama ya iya rusa bakin wannan aljanin zaki? Haɗuwar waɗannan manyan ma'abota izza biyu sai da ta tayar da ƙura. Amma ba jimawa komai ya lafa. Dukkanin su biyun suna kama akan iska har yanzu, babu wanda aka jifa da shi kuma babu wanda ya faɗo. Idan ka kalli abin ta gefe, za ka ga hannayen zakin gabaki ɗaya suna cafe inda gefen ƙirjin Ahmad, a yayin da ƙafafuwan kuma suka caki daidai gefen cinyoyinsa. Hannun Ahmad kuma ya daki bakin wannan zaki. Su biyun suna kama akan iska, idanuwansa suna kallon idanuwan juna. Da wannan lokaci alamun murmushi ne ya bayyana a gefen fuskar Ahmad. Ko kaɗan ko alamu bai ji ko da da wani ciwo ba a cikin jikinsa. Lamarin da yake nuna ko kaɗan ƙarfin dukan da wannan zaki ya kawo masa bai kai matakin da zai iya ratsa tsokokinsa ba a yanzu ya cutar da manya-manyan tsokoki na jikinsa irin su zuciya da hanta da hanji. Lamarin dai da yake nuna iyakacin yadda yanzu ya gyara tsokar jikin nasa a yanzu da wannan kaso sama da 20 ya isa ya iya fuskantar ma'abota izza da iyakacin jikinsa kaɗai. Wato dai za ka iya cewa Ahmad ko da zama ya rufe ido ya bacci, wannan aljanin zaki ya ta yafitarsa, yana kartarsa, yana cizonsa, to fa ko da za a shekara 50 ba zai iya cutar da Ahmad ba. Wannan shine dalilin da ya sa Ahmad ya murmushi, wanda hakan yake nuna ko da mutum ya kai ƙololuwar lardin Deba a fannin izza ba zai iya cutar da Ahmad ba, idan dai wai har ta fannin kawo masa hare-hare ne ta hanyar amfani da ƙarfin jikinsa. Sai dai idan fasaha ce ta musamman ko kuma wani aljani na musamman mutum zai yi amfani da shi. Amma in ba haka ba, ko takobi ce za ka yi amfani da ita ba za ka samu nasara ba, tun da yake dai faratan zakin nan sun ma fi takubba da dama kaifi. Daɗin daɗawa, abin da ya sa dole ne Ahmad ya murmushi, ƙarfin wannan aljanin zaki ya ma haura na matakin lardin Deba idan dai ana maganar ƙarfin jikinsa ne kawai. Tabbas ƙarfin jikinsa ya kai na wasu daga cikin ƙananan ma'abota izza wanda ba su daɗe da shiga matakin wa'adin Deba ba. Idan dai ba wai ma'aboci izza ka samu wanda yake babba ba, wanda yake da fasahohi manya, wanda kuma ya shiga matakin wa'adin Deba, to tabbas wannan aljanin zakin zai iya yin galaba a kansa, kuma ko da bai yi galaba ba to zai iya tsayawa su fafata. Hakan yake nufin ko da Ahmad bai yi amfani da kowace fasaha ba, mabuta izza wanda suke wa'adin Deba ƙananu Kamar misalin wancan da ya fafata da shi a wancan yaƙi wanda suka tara masa su uku. To fa ba zai iya cutar da jikin Ahmad ba, ko da ku Ahmad bai komai ba. Wannan tabbas ci gaba ne na musamman da Ahmad ya samu cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai kuma a ɓangare ɗaya, har yanzu nauyin naushi da Ahmad yake iya samowa bai kai matakin da zai iya ruguza bakin wannan aljani ba. Asali ma babu wani alamun ciwo a bakin wannan aljani, kai ka ce kawai Ahmad shafa shi. Wato dai ƙarfinsa ya zo ɗaya idan aka kwatanta da wannan lokaci, wanda shine dalilin da ya sa dukkanin su biyun ma babu wanda ya ja da baya. Yawanci aljanun dabbobi, ko da wanda suka shiga sammai, za ka samu cewa suna da ƙwaƙwalwa. Aljanar dabba kuwa da ta shiga matakin deba, tunaninta daidai yake da na mutane. A daidai wannan lokaci kawai aljanar dabbar rintse ido ti. Nan da nan ta fara canza lissafi. Da can ta jiyo izzarsu daga nesa, shi sa ta taho da gudu kafin sauran 'yan uwanta da suka fita izza su gano wannan abinci na kalace. Tunda yake dai dukkanin wannan mutane da suka shigo matakinsu na asalin deba ne, 'yan kaɗan ne suka kai lardin deba, lardin deban ma farko. Tana ganin fa abinci ne ta samu mai kyau da za ta yi wata da watanni tana ci. Saboda haka ta taho da gudu, to amma a halin yanzu ta gane cewa kamar lissafinta ba daidai yake ba. Daidai wannan lokaci kawai sai aljanar dabbar ta tsalle baya. Ta kalli gefe da gefe kafin dai ta ƙara ja da baya, lissafin guduwa take. Shi ko Ahmad kawai haɗe gire. Shi da yake so su fafata ya ƙara washe ƙarfinsa akan wannan aljanar dabba, to yanzu kuma ta saduda tana neman guduwa. Bayan ɗan lokaci kawai ajiyar zuciya ya girgiza kai kafin dai ya saki zaren izza guda ɗaya. Zaren izza ya shiga cikin tsarin ruhin wannan aljanar dabba. Yana shiga ga baki ɗaya aljanin zakin kawai ƙamewa yayi. Domin dai duk da zaren izzar ba tarwatsewa yayi ba, ya samu dama na rikita izzar wannan aljanin zaki. Lamarin da ya ba wa Ahmad dama ya ƙarasa daidai gefen aljanin zakin ya sauke masa wani naushi. Ta yaya Ahmad zai bari wannan aljanin zaki ya gudu? Ashe ma fafatawar da suka yi ta tafi a banza. Aljanin zakin bai ma fahimci abin da ya faru ba, tunda yake dai tabbas baya iya ganin zaren izza. Kawai saukan naushi ya ji, bayan jikinsa ya ƙame ya kasa motsa shi. Bai jima a cikin mamakin ba, ya kururuwa ya kawo Ahmad wafta, tunda ba zai iya guduwa ba. To bari ya fafata ya ƙwaci kansa. Ahmad bai yi ƙoƙarin karewa ba ko kuma kaucewa, bari waftar ta same shi. A lokaci guda shi ma ya ƙara kai wannan aljanin zaki naushi. Cikin ƙanƙanin lokaci su biyun sun samu juna sama da sau 30, kowa yana kai wa kowa duka da naushi da wafta. Duk da yake cewa a hari guda ɗaya Ahmad bai samu damar cin galaba ba, to amma kuma fatar zakin ko kusa ko kaɗan bata kai tasa ƙwari ba. Bayan kimanin hari 30 a sassa daban-daban na jikin wannan zaki, za ka tarar jini ne yake ɗisa, wani wajen kuma ya ƙwarzane, wani wajen ma kuma ya ɗan kumbura. Har yanzu dai murmushi ne akan fuskar Ahmad. Kayan jikinsa ko datti ba su yi ba, tun da yake dai tun kafin a fara ya amfani da izza ya rufe kayan nasa. Idan ba haka ba yana da tabbas aljanin zakin sa ya yaga yaga da kayan jikinsa, ba lallai ya tsira da wani abu ba. Fatarsa kwa dama ta fi ƙarfin wafta, sai dai kallo. Wannan fafatawa ta ci gaba da faruwa. A can gefe kuma Nusi da A'i da sauran wannan da ya ba mutum 50 kallo kawai suke yi, wasu bakinsu a buɗe, wasu kuma kawai tagumi suke yi suna mamaki. Kowa dai daga cikin wannan dai ba 50 tambaya guda ɗaya ce a cikin ransa. Shin wane irin jiki ne da shugabansu Yarima Ahmad? Shin jikinsa yana nufin kenan ya mafi na aljanun dabbobi ƙarfi? Tabbas wannan abu ne wanda ba a saba gani ba a dukkanin faɗin doron ƙasar nan. Musamman idan aka yi la'akari da cewa aljanun zaki ake magana. Eh, tabbas jikin zaki ba shine jiki mafi ƙarfi ba a cikin aljanun dabbobi. Akwai manya-manyan aljanun dabbobi wanda suka haura zaki, to amma zaki ba shine a ƙasa ba, yana daga cikin 15 ɗin farko idan ana magana ta ƙarfin jiki.
Ta yaya za a ce ƙarfin jikin shugabansu ya mafi ƙarfin jikin zakin? Kuma ƙirƙiri suna ji cewa izzar shugaban nasu ba a matakin asalin Deba take, ita kuwa ta aljanin zakin a matakin lardin Deba take ƙololuwa. A lokacin da aljanin zakin ya fara ƙara girma, da dama daga cikin sun fara zare makamansu suna nema su shiga faɗa, ba don Nusi ta dakatar da su ba. Hatta A'i ta fara samar da sinadarin aljaninta akan tafin hannunta. Babu yadda za a yi suna wajen su bari wani abu ya cutar da sarkinsu guda, Sarki Ahmad, ɗa a wajen babban sarki Arion. Amma kuma bayan lokaci sai suka fuskanci dalilin da ya sa Nusi ta dakatar da su. Ai ko kaɗan ba su fuskanci yanayin yadda ƙarfin jikin shugaban nasu yake ba sai yanzu. Bayan wannan minti 30, wannan aljanin zakin ya yi jina-jina. Hasali ma baya iya tsewa, ya faɗi a kan ƙafafuwansa na baya yana haki. Jini ne kawai yake zuba ta idanuwansa da bakinsa da ko'ina. Ahmad ya masa ligi-ligi, babu wani ƙashi a jikinsa wanda za ka tarar daidai yake, wasu ma sun karere. Ba don kasancewarsa aljanar dabba ba da yanzu ko tsayuwa baya iya yi. A lokuta da dama wannan aljanin zakin ya yi ƙoƙarin guduwa, to amma bai samu dama ba, kasancewa dai daga zarar ya juya zai tafi sai ya tsinci kansa a irin wancan yanayi na farko, jikinsa ya ƙame ya kasa motsawa. Yana ji cewa ƙamewar tana fitowa ne daga cikin tsarin ruhinsa, to amma ya rasa me yake faruwa daga cikin tsarin ruhin nasa. Kawai sai ya ji izzarsa ta wargatse, tsarin ruhin nasa ya yi nauyi, jikinsa gabaki ɗaya ya ƙame. Ba jima ya fuskanci cewa guduwa ba za ta yi ba, shi yasa duk da a yanzu ya kai ƙarshen ƙarfinsa, maimakon ya juya ya gudu sai kawai zama yana haki, yana kallon Ahmad kallo irin na tsana. Kai ka ce babu abin da zai so a faɗin duniya banda ya haɗiye Ahmad ya cinye shi ɗanye ba tare da an gasa masa ba. To amma kuma wannan shine abin da ake cewa nan gani nan bari, babu yadda ya iya sai dai kawai kalla. Ahmad ajiyar zuciya ya kuma kalli agogo. Minti 30 kenan yake buƙata ya ɗauka kafin ya kashe aljanar dabbar da take ƙololuwar lardin Deba. Tabbas lokacin ya yi yawa. Saboda haka Ahmad yana ganin ba wani ƙoƙari ba, duk da cewa sauran abokan tafiyar tasa da suke baya bakinsa a buɗe yake suna mamakin yanayin ƙarfin jikinsa. Ganin cewa aljanar dabba ba za ta iya ci gaba da wannan fafatawa ba, Ahmad ya zare takobi ya sare kan aljanar dabba. A take a wajen ya sa aka kunna musu wuta aka gashe naman suka cinye. Ahmad ya ba wa sistem dama ya shiga aikin samar da magani a jikinsa da jikin Nusi. Ba su daɗe a wajen ba, ƙanshin naman da kuma jinin zakin ya gayyato musu wasu aljanun dabbobin. A wannan karan wasu aljanun zakunan ne suka bayyana har guda uku, kuma dukkaninsu matakin irin na farko. Ahmad ɗaya ya ɗauka a yayin da ya bawa A'i da Nusi ɗaiɗai. Ba jimawa ƙarar yaƙi ta ƙara kaurewa, kuma kamar yadda shi ma Ahmad baya amfani da wani abu sai ƙarfin jikinsa, walƙiyan ma ya ajiye su ma haka ya ba su umarni kowa kai ya amfani da wata fasaha. Nusi ba a yadda ta amfani da waccan bishiya ba, haka ita ma Ai ba a yadda ta fito da wancan baƙin ruwa ba da take amfani da shi. Saboda haka dai kawai da ƙarfin fatarsu da ƙarfin jikinsu da na izzarsu aka yadda su amfani. Cikin minti 17 Ahmad ya kawar da nasa aljanna wanda ƙarfinsu ɗaya da na baya. Hakan yake nuna waccan fafata ta ƙara wayar da Ahmad ta fannin ƙarfin izza. Nusi har zuwa wannan lokaci bata kammala ba, to amma kuma idan ka lura za ka tara aljanin zakin da suke fafatawa da ita tuni ya fara haki, ga ciwuka nan suna bayyana a jikinsa. Sai dai kuma a ɗaya ɓangaren ba za a ce komai ba, domin dai A'i tana cikin tsaka mai wuya. Ko a wannan lokaci za ka tara aljanin zakin ya sa ƙafafuwansa guda biyu ya take ƙafafunta, kaifafan haƙoransa kuma suna daidai wuyanta, yana cizon wuyan yana ƙoƙarin fasa fata. A'i dai tana cikin wani yanayi na ban tausayi. Ba ɗan ƙarfin fatarta ba, da tuni wata magana ake yi ba wannan ba. Tuni ma zakin ya manta ya haɗiye ta. Ganin haka Ahmad kawai girgiza kai, ya manta cewa da ƙarfinsa da na Nusi ta fannin fata da kuma tsoka ya girme wa na A'i. Saboda haka dai tabbas ba abin mamakin bane dan A'i ta kasa ji da wannan aljanin zaki wanda tuni ya ɗara matakinta a fannin izza. Za ki iya amfani da aljaninki, Ahmad ya bata umarni. Kafin ma umarnin ya gama fita daga bakin Ahmad, tuni A'in ta samar da ƙatotuwar ƙawanya ta baƙin ruwa wadda take hayaƙi. Tunda yake suna kusa da kusa, aljanin yana samanta. Kai tsaye ta samu dama ta danna wannan ƙatotuwar ƙawanya a cikin ƙirjin aljanin. Kafin ka ce mai wannan aljanin zakin ya sake ta, ya yi kururuwa, ya yi ƙaraji, to amma kuma a lokaci na gaba gabaki ɗaya jikinsa daina motsi, ya kife a wajen. Wata ƙawanya ta fasa ƙirjin nasa ta fice ta baya. Idan ka leƙa ta ƙirjin nasa za ka hango baya. Ya fafake wajen, ya rarake, ba wani abu da kake gani sai ƙofa, sai kuma jini da lokaci-lokaci yake yin tsattuwa ta ciki. Kuma duk da haka wannan ƙawanya ta baƙin ruwa ba ta kammala ba, ta dai ɗan rage girma, to amma ta ci gaba da tafiya zuwa bishiya ta gaba. Ta yanke bishiyar kafin dai ta wuce ta bayanta, ita ma ta ƙara yanke ta. Tukun sannan wannan ƙawanya ta ƙare. A lokaci guda wannan bishiyoyin sun sauko ƙasa sun tayar da ƙura. Ahmad nesa kawai ya kalla, yana da tabbas ƙarar yaƙin da kuma faɗuwar wannan bishiyu za ta ƙara janyo hankalin wasu aljanun dabbobin. Duk da yake cewa babu wani rauni a jikin A'i, to amma Ahmad yana da tabbacin cewa cikin jikinta ba haka labarin yake ba. Saboda haka dai ya kwaso maganinnika na ƙarin kuzari da warkarwa sama da guda 100 ya miƙa wa A'i, yayin da ta tanƙwashe ƙafa ta fara afa maganinnikan a cikin bakinta. Har yanzu fafata da take tsakanin Nusi da aljanin zakinta suna wakana. Dina ta haura minti 35 tana fafatawa. Ahmad yana gefe ba shi da niyyar sa hannu tun da yake ya kula cewa ita ce da hannu a sama. Bayan minti 41 ta kawar da wannan aljanin zaki. A lokacin dukkanin wannan deba mutum 50 bakinsa a wangale yake, wato ba shugabansu Sarki Ahmad bane kaɗai yake da wannan basamudan jiki. Hatta su ma ragowar matan guda biyu da suke ƙarƙashinsa haka jikin nasu yake. Babu yadda suka iya banda kawai su wangale baki cikin kallo da mamaki da al'ajabi. Yau ga wasu mutane ba tare da amfani da wata fasaha ta musamman ba jikinsu ya fi na aljanun dabbobi ƙwari. Tabbas wannan abu ne wanda da bayanin zai fita duniyoyin waje, da manya-manyan masana ne daga jami'o'i na izza za su fito su zo su yi bincike. To amma kuma kashi labarin ba zai taɓa fita ba, tunda yake dai daga su sai su ne a wajen. Ahmad bai damu ba da yanayin da suke ciki. Kusan babban dalilin da ya sa Ahmad ya sa aka gayyato su saboda gine-gine ne da za su yi. To amma tun can Ahmad niyya yake da shi da A'i da Nusi sai amfani da wannan dama su ƙara ƙwarewa. Bayan sun gama ƙwarewa su ma ragowar deban mutum 50 sai a ba su dama. Ba jimawa wasu aljanun zakuna, wannan karan sama da guda 10 ne suka bayyana. Tun da ke aljanun zakuna ne suke ta bayyana, Ahmad ya fuskanci cewa garken zakuna ya shigo. Kuma abin mamaki dukkanin zakunan matakin izzarsu lardin deba ne ko kuma ƙasa da haka. Aljanun zakuna guda 5 duk a matakin lardin deba suke, ragowar 5 ɗin kuma suna matakin asalin deba. Saboda haka kai tsaye Ahmad ya kalli ragowar deban mutum 50 ya zaɓo mutum 10 daga cikinsu ya haɗa su da wannan aljanun zakuna guda 5, guda biyu akan guda ɗaya. Haka lissafin yake, tunda yake su mutane ne shi kuma zaki ne, dole ne mutum ɗaya ba zai iya ji da ɗaya ba, tunda kuma ba su da wani ƙarfin fata. Da zarar Ahmad ya juya kai zai iya tarawa mutum ɗaya a cikinsu ya faɗi ya mutu, saboda haka dole ne ya haɗa mutum biyu. Kafin ka mai wannan wani sabon yaƙin ya ƙara kaurewa, yayin da ragowar deban mutum 40 suka buɗe suka kewaye wajen, kada wasu aljanun zakunan su kawo masu farmaki suna tsaka da fafatawa. Tunda dai a yanzu fafatawar tasu ya ci a ce ta farkar da duk wani aljanun zaki da yake kewayen wajen.
A wannan karan Ahmad zakuna biyu ya ɗauka, to amma kuma abin mamaki duk da haka cikin minti 15 ya gama da su. A'i har yanzu dai bata samu nasara ba, kuma akwai wani yanayi da ta ƙara tsintar kanta a ciki, duk da yake cewa bai kai munin na farko ba. To amma dai har yanzu babu wani alamu na cewa ta kusa ta iya yin nasara akan aljanin zaki. Nusi kuwa saɓanin minti 40 da ta ɗauka wancan karan, a yanzu minti 29 ta gama da nata aljanin. Saboda haka juyawa ta ɓangaren inda A'i take ta fara taya ta. Su ma waɗancan asalin deba mutum 10 za ka iya cewa fafata wasu kai da kai take. Babu wasu muggan raunuka a jikinsu, to amma kuma babu alamun za su iya yin nasara nan kusa. Mu haɗu a karatu na gaba.